Assalamu alaikum. Wato kamar inda na bidiyo jiya, inda na ce muku wato Hamas tana cikin tsaka mai wuya a lokacin kafin su fito su yi jawabi, wanda su later on suka fito suka jawabi. Na yi muku bidiyo na ce tsaka mai wuyar da take ciki shine a decision da za ta ɗauka, za ta ɗauki abu a cikin abu uku, dole ta ɗau guda ɗaya: ko ta yi watsi da plan ɗin gaba ɗaya, ko kuma ta yadda da plan ɗin gaba ɗaya, ko kuma ta yadda amma ta sa wasu ka'idoji. Na gaya muku a wanda yake dole ne ta ɗau guda ɗaya a ciki. Idan ta yi watsi da plan ɗin gaba ɗaya, duk abin da ya biyo baya za a blame ɗinta. Ta san da wannan, ta san da wannan siyasar, ta san da wannan abu wanda ke naji wasu suna cewa kawai kar ta yi da kanta. Na san wannan ba zai yiwu ba. Dole ne dama za ta kuma ba za ta yi watsi da wannan abu ba, saboda abin da zai biyo ba already ƙasar Isra'il ta ɗana tana jira wato ita Hamas ta ce ba za ta karɓi wannan peace plan ɗin na Donald Trump ba. Ta ɗana, ta girki kayan yaƙi, za a shigo ne wato plan ɗin da aka so a yi. Allah ne kiyaye, don ita Hamas ta hango, ta gano, kuma manyan ƙasashen na su Turkiya, su Egypt, su Saudi Arabia sun riga sun nuna musu cewa fa kuna cewa ba za ku yadda ba, to Israel an ba ta dama. Mun riga mun gaya muku Israel ba ta son a sasanta, kuma ba ta son Hamas ta amince da plan ɗin Trump. Ta amince da plan ɗin Trump da ita Israel tana tunanin cewa Hamas ba za su amince ba, amma kuma Hamas wato ta yi masa bazata da ta amince da plan, duk da dai ba ta amince da su, ta amince da kamar kaso 80, so kaso 20 ta sa wasu ka'idoji wanda ke mun expecting haka, kuma haka na so su yi din. Kar su amince gaba ɗaya, su amince da wasu amma su fito da ka'idoji akan wasu, misali ɓangaren aje kayan yaƙi da kuma ɓangaren janyewan Israel daga dama, kuma a wannan ɓangaren ne suka gindaya wasu ka'idoji. To abin da ya faru kenan, kamar analysis da na ga muku jiya muka yi a tsaka mai wuyar da ita Hamas take. To ta fito finally ta ce ta amince gaba ɗaya da peace plan na abin nan, amma akwai ka'idoji na wasu areas din da wato akwai area din da ba su yi magana a kai ba, akwai kuma area da suka yi magana a kai. Area da ba su yi magana a kai ba a ɓangaren makami, ya za su ajiye ne ko ba za su ajiye ba, su yi magana a kai ba. Amma area kuma da suka yi magana a kai shine Board of Peace din, wanda za a samu su Tony Blair da sauransu suka ce ba sa bukatan Board of Peace, su sanya da za su janye daga duk wani mulki na Gaza. A karan farko Hamas ta amince da wannan, kuma wannan shi daɗaɗa wa Trump rai, inda suka ce za su janye da duk wani abu ɓangaren soja na ɓangaren siyasa, za su janye, za su miƙa wa Palestinian Authority ragaman mulki na Gaza, ba su yadda wani Board of Peace su zo musu ba. To wannan sun yi magana a kai, wanda shi Musa Abu Marzuk ya fito ya wannan magana, a inda ake sa ran shi Tony Blair shi zai jagoranci wannan Board of Peace din, a inda shi Musa Abu Marzuk ya ce abin nan. To a area aje makamai ba su yi magana a kai ba tukuna, a inda sun ce dama akwai ka'idoji da za su gindaya, sannan kuma ta inda za a sake fursunonin, su amince za su sake fursunonin gaba ɗaya, kuma sun amince za su janye da duk wani wato mulki a nan Gaza za su miƙa. Sun amince da kusan komi. To amma wannan area ɗin aje kayan yaƙi ne ba su yi magana a kai ba, sannan kuma yadda za a saki fursunonin, sannan kuma su yi maganar cewa suna buƙatar Isra'il ne su fice gaba ɗaya, ba wai tactical withdrawal ba. Na gaya muku dama wannan area ɗin za a abin nan. To abin da ya faru kenan, a inda shi tuni Donald Trump ya fito ya yaba da wannan wato response ɗin da ita Hamas ta yi. A ita ma Hamas a karan farko ta yaba ma Donald Trump akan wannan yunkuri da ya yi don ya samu zaman lafiya a wannan yanki. A sai dai ga kuma wato ka'idojinsu da sauransu, sun amince da kusan kaso 80. To a sannan kuma tuni Donald Trump ya kira Netanyahu ya ce ya gaggauta fara, kuma kada ya sake kai wani attack a Gaza tunda Hamas ta fito. Ya lura Hamas tana da gaske take, tana son a kawo zaman lafiya. In ji Trump, ya ce ya lura Hamas da gaske take, ana so a kawo zaman lafiya. Dama mun gaya muku, Hamas in ta yi watsi da wannan, to ƙararrar duniya za ta fito ne su ce mata to dama ku ne masu neman rigimar nan, ku ne masu kaza kaza, duk sun san da haka, shi yasa dole ne suka abin nan abin nan. To a matsalar yanzu da ake fuskanta shine a da shi Donald Trump already ya ba da umarni, kuma an ga alamun umarninsa ya fara aiki, saboda har yanzu an tsagaita duk wani abu, ba a kai wani attack ba, ba kai Isra'il sun fara dan janyewa, ba su kai attack ba da sauransu, an daina bama bamai, an daina ƙwaya, duk an daddena. Wanda yake ku ba haka Trump ba haka Netanyahu ya so ba, ina yawan gaya muku. Wanda ke su sun sani, shi yasa yake so ya kashe su Khalil al-Hayya. Su Khalil al-Hayya duk su suka fito da wannan plan din, sun san Isra'il da dadewa. Su Marshal Khalil, wanda ke shi poison ma Israel suka yi mashi a Jordan a 1997, aka mai poison, da kyar aka samu antidote din da aka je aka bashi ya tsira, wanda ke har yanzu yana nan. To na ga muku su Hamas sun kashi kashi gida biyu.
Wanda suke son kawai a yi sulhu din, a zo a dawo a bawa Palestina. Su kuma akwai ɓangaren suke son a'a, su ba sa son su. Akwai kuma ɓangaren da suke son eh, suna so a yi sulhu, amma ba za su aje kayan yaƙi ba, irin su Izz al-Din al-Haddad, shugaban Al-Qassam Brigade, wato shugaban Hamas na military na Gaza, wanda ya karɓi ragaman mulki daga hannun Muhammad Sinwar, wanda shi Muhammad Sinwar ya karɓa daga hannun Yahya Sinwar. To a Izz al-Din al-Haddad, wanda aka fi sani da Abu Sufyan, ya ce shi ya yarda, amma fa zancen su aji kayan yaƙi shine fa nan ne matsalansa. Amma ya yarda roka roka ɗinsu, missile missile ɗinsu, manyan makamansu za su ba wa ƙasar Egypt ta ajiye masu. Dama na a bidiyo na ga muku, a yi za a yi wannan rijijin shi ne su ba za su ruguza kayan yaƙin ba, za su ba wa ƙasan da suka yi da ita su ajiye masu. Idan Isra'il ta fara wato karya dokar wato wannan abubuwa da aka yi, kawai automatically za su dawo da kayan yaƙi, sai a ci gaba da gwagwarmaya. To amma yanzu su sun ce za su ba wa Egypt ta ajiye masu. Idan abu ya ɗore aka samu zama da shi kenan, falillahi hamdu. Amma idan kuma suka shi abin da ce, amma a ba su da pistol pistol da rifle rifle, in ji wato Izz al-Din wato Al-Haddad, ya ce a ba su da pistol pistol rifle na kariyan kai, amma roka roka, launcher launcher da suwaye za su ba wa Egypt ta ajiye masu. Wasu za su kai wa Egypt, wasu za su kai wa Jordan, wasu za su kai wa Saudi Arabia da sauransu, su ajiye masu wannan kayan ka a gani. To wannan abin da shi shugaban Hamas ya faɗa kenan, wanda ke na gaya muku shine shugaba na Al-Qassam Brigade a Gaza. Wato akwai shugabanci na Gaza, akwai shugabanci na waje. Shugabanci na waje shine wanda nake gaya muku, shi Khalil Al-Hayya, akwai Marshal Khalid, akwai Musa Abu Marzuk. Musa Abu Marzuk shine wato connector na Hamas da ƙasashe, manyan ƙasashe. Ka Musa Abu Marzuk shi yake connecting din Hamas da Saudi Arabia, yake connecting Hamas da Turkiya, connecting Hamas da Qatar da sauransu. Yana da mahimmanci. Shine ya fito ya ce to su ba su yarda da wannan board din ba, amma sun yarda su mika komi da komi ma Palestine. Za su mika komi komi da Palestine, sannan kuma ita Israel ta janye, sannan kuma su za su janye da duk wani abu na soja, za su janye da duk wani abu na siyasa, za su janye da, za su daina mulkin wani. Sun yarda da wannan abu. Shi da Trump, kamar yadda na gaya muku, wanda ya ce to ya yarda da gaske suke yi. To amma kamar yadda na gaya muku, shi Netanyahu bai so haka ba, so ya yi da Hamas ta ƙi, saboda ya samu dama ya ci gaba da wurguzau, ya ci gaba da ta'adi, ya ci gaba da duk abin da yake. To su ma sun ɗago haka. Shi yasa wasu da suke cewa so in ka fahimci siyasar, ba za ka so ita Hamas ɗin ta yi jayayya ta ce a'a, ba za ta yi ba, saboda abin da zai biyo baya. Ai so ake yi zaman lafiya da wannan yanki, Falasɗina su samu 'yancin su, Falasɗina su da suna walwalan su kamar da su abin nan da sauransu. To amma aka ce za a ci gaba da haka, abin ba zai yi ba. To wannan abin da ya faru kenan, yayin da tuni shi wato Netanyahu ya umarci a sojoji su fara ɗan janyewa, kuma su kar su ƙara kai wani attack a wannan yanki. Amma ba haka iso ba, wanda ke mun riga mun sani burinsa shine kada Hamas su yadda. To amma kuma Hamas yanzu sun yadda, wannan abu zai canza game ɗin. Sannan kuma ƙasashe sun taka rawa, irin su Turkiya ta taka rawa, irin su ko an ƙi ko an so. Wato mutane ba sa fahimtar siyasar duniya, a ce Turkiya munafuka ce, a ce Egypt munafuka, a ce wai. To amma kuma kowa da muhimmancinsa, kuma kowa da ɓangaren da ya yadda zai bi don a kawo sulhu. Kamar ita Saudi Arabia, ana cewa kaza Saudi Arabia, amma na yi muku bidiyo daban-daban, hatta zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta sponsoring da kuɗinta da connection ta da komi, ita ta jagoranta aka zo aka ayyana Palestine a matsayin ƙasa mai ƙasashe da yawa suka zo suka ayyana, ta ba da kuɗi aka buɗe jakadojin Palestine a ƙasashe. Saboda Allah, ka ce wai Saudi Arabia wai ba ta da, saboda wani son zuciya da sauran wasu waye. To ba haka ba ne, wallahi tallahi sun daɗe suna ƙoƙari, wato irin su Jordan, irin su sauran ƙasashe. Akwai ita Iran, ita a 2000 ta shigo lamarin Hamas, inda take ba su kayan yaƙi da sauransu su kare kansu. Kowa ya yi don ga da ɓangaren Iran ga ɓangaren da suka yi ƙoƙarin su, ɓangaren Saudiya ga ɓangaren suka yi ƙoƙarin su, kowa da ɓangaren da ke. To yanzu dai abin da ake ciki kenan, wanda ke so far so good, abin da insha Allah kuma mun faɗa mun ce tun da aka fara haka sulhu zai zo, kuma Palestine za su samu 'yancin kansu, za su samu gashin kansu, za su zama ƙasa mai na kansu. Wannan an taho wurin, wannan shine abin da muke ta faɗa, kuma alhamdulillah abin an fara kenan.